والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu akan aya ta 21 suratu Nuhin, wanda ke riƙe da tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an zai diba shafi na 769, aya ta 21. Muna cikin bayanin yadda Annabi Nuhu alaihi salam yake gwagwarmaya da mutanen shi da kiransu ta hanyoyi daban-daban domin tausaya masu da fatan su yi imani da addinin Allah. Allah Maɗaukaki ya ce, ƙala Nuhun rabbi innahum asawni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙala Nuhun, Annabi Nuhu ya ce, rabbi ya Ubangiji, ya yi wannan magana ba da ya asihi minhum, bayan ya yanke ƙamna daga waɗannan mutane, kiransu na dare da na rana, na ɓoye da na bayyane, bai sa sun yi imani da shi ba. Ya ce, rabbi ya Ubangiji, innahum asauni, lalle waɗannan mutane sun saba mani, sun ƙi yin imani da kai ya Allah, wa taba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, kuma sun bi as-salafa wal fuqara, waɗanda suke ƙasa ƙasa da faƙiransu baki ɗaya, sun bi man lam yazidhu maluhu, wanda dukiyar shi bata ƙara mai kome ba, wa waladuhu, ƴaƴan shi ba su ƙara mai kome ba. Wa hum ru'asa'u almun'amu alaihim bizalika, su ne shugabanni waɗanda aka ni'imta su da irin wannan ni'ima ta ƴaƴa da dukiya. Wannan kenan, ba su ƙara masu kome ba illa khasara, face asara, tughyanan wa kufra, ƙetare iyaka da kafirci, dukiya da ‘ya'ya abin da suka ƙara masu kenan. Nabi Nuhu ya yi complain ga Allah, sai ya ce ma Allah, wa makaru, kuma sun ƙulla makirce makirce, ar-ru'asa shugabanninsu sun mani makirce makirce, makaran kubara ko kubara, makirci mai girma, aziman jiddan, mai girma ƙwarai da gaske, bi an kazzabu Nuhan, sun ƙaryata Annabi Nuhu, wa azauhu, sun cutar da shi, wa man ittaba'ahu, kuma sun cuci duk wanda ke biye da Nuhu, saboda su hana su biyayya ga Annabi Nuhu. Allah Maɗaukaki ya ce,
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Dama Bahaushe na cewa in ba a share masallaci ba, to su ba ma kasuwa ba, kwata ma suke sharewa, ko ma ba nan ba ma kila an wuce nan. Allah ya ce wa qalu as-safla, makaskanta daga cikin mutanen da ba su gane addini ba sun ce ma jama'arsu, la tazarunna alihatakum, kada ku sake ku ba allolanku da kuke bauta mawa. Sun hiɗi allolan jimlace, kuma sai suka koma suna faɗin allolan da ɗai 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 ɗai. Wala tazarunna wadda, kada ku bar wadda, bi fatahil wawi wa quri'a bi dhammiha wadda, kada ku bar wadda, wadda gunki ne. Wala suwa, kada ku bar suwa'a, shi ma gunki ne. Wala yagusa, kada ku bar yagusa, shi ma gunki ne. Wala ya'uqa, kada ku bar ya'uqa, wa nasra, kada ku bar nasra, duk gumaka ne. Suna gaya ma wawaye, kada ku bar waɗannan allola da kuka saba bauta mawa. Hiya asma'u asnamihim, wannan sunaye ne na gumakansu. Wa asaluha asma'u rijalin salihin, asalin waɗannan sunaye sunaye ne mutane ne na ƙwarai can baya.
Baina Adam wa Nuh, tsakanin kwanakin Annabi Adam da kwanakin Annabi Nuhu alayhi masalamu, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wa kana lahum atba, su waɗannan mutane suna da mabiya, yaqtaduna bihim, suna koyi da su. Falamma matu, yayin da waɗannan mutane suka rasu, zayyana lahum iblisu, sai Iblis ya ƙawata masu an yi sawwiru suwarahum, su suranta hoto irin na waɗannan mutane nasu shugabanni, liyatazakkaru biha, don su riƙa tunawa da waɗannan shehunnai nasu ta hanyar waɗannan hotuna. Ijtihadahum, su riƙa tuna ƙoƙarin su. Wal yatasallu bin nazari ilaiha, kuma su samu ainihin hutawa da natsuwa idan sun kalli waɗannan hotuna. Fa sawwaruhum, sai shaiɗan ya koya masa suka yi zanen su suka aje. Falamma matu, yayin da waɗannan da suka yi hotunan suka mutu kuma, kun fahimta, ja'a akarun, sai wasu ƴaƴansu suka taho suka biyo bayan su, ba san dalilin aje waɗannan hotuna ba. Faqalu laita shi'ri ma hadhihi suwar, sai suka ce kai can mu waɗannan hotuna da babanninmu suka bari meye matsayin su? Allati kana ya abuduha aba'una, waɗannan su ne waɗanda ubanninmu ke bauta mawa da. Kun ga shaidan ya ci nasara. Fa ja'a shaytan, sai shaidan kuma ya taho shi ma. Fa qala, sai ya ce kana aba'ukum ya abudunaha, ubanninku da bauta ma wannan hotunan suke yi. Fatarhamuhum, kuma waɗannan hotunan sai su ba su ainihin rahama, sai su ji kansu. Wa tasqiyahum al-matara, kuma su shayar da su ruwa. Fa abaduha, sai suka ci gaba da bautar waɗannan gumaka. Fabtada'at ibadatul awsan, daga nan ne sai bautar gumaka ta faru. Min zalika alwaqti, daga wannan lokacin sai a aje kututture a bauta mai, sai a aje ƙasa a mulmula ta a bauta mata. Wa qad adallu kasira, haƙiƙa sun batar biha da waɗannan gumaka, kasiran minan nasu, da yawa daga cikin mutane. Bi an amaruhum bi ibadatiha, sun umurci mutane su bauta ma gumaka. Wala tajidu zalimina illa dalala, Allah kada ka ƙara ma azzalimai komai sai bacewa. Atafan ala qad adallu, ana adafin shi akan sun batar. Da'a alaihim, yayi musu mummuna addu'a. Lama uhiya ilaihi annahu lam yu'min min qaumika illa man qad amana, yayin da Allah ya mai wahayi cikin mutanenka ba sauran wanda zai imani sai waɗanda suka riga suka yi imani. Daga nan sai ya juya addu'a, ya ne masu addu'a alaihim akan su ta ainihin Allah ya rugurguza su, tunda ba sauran wanda zai yi imani yanzu ba dalilin yi masa addu'a Allah ya shirye su. Allah ya gaya mai mutanenka wanda suka riga suka yi imani su ne masu imani, saura 'yan wuta ne. Kai fatar kada a rufe ƙofar tuba kana ɗan wuta, kuma ba a rufe ƙofar tuba ba kana iya rufe ma kanka, domin idan mutuwa ta zo maka kana ainihin maƙiyin Allah, ka rufe ma kanka ƙofar tuba, ka zama ɗan wuta da kanka. Na sha gaya muku cewa wanda zai shiga wuta zai shiga wuta ne ala basiratin, domin ƙarya kake yanzu ka ce baka da labarin dokokin Allah, baka da labarin Allah bai san zina, baka da labarin Allah bai san caca, baka da labarin Allah bai san sata, baka da labarin Allah bai san shan giya. Ƙarya kake yi, ka san Allah bai san waɗannan abubuwa, sai dai ka aikata bisa kangara, baka yarda da cewa Allah yana ba da doka a ansa ba. Waye ke baka doka? Shaiɗan ke baka doka. Shi ya sanya zuciyarka ta zama ita ke kaddara maka abin da zaka aikata kuma ka aikata. Shi kuma Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Don haka nan wanda ya bauta ma son zuciyar shi wuta zaya. Allah ka tsare mu daga bin son zuciya. Allah maɗaukaki ya ce
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Dama in an nuna ma mutum hanya ya ƙibi, to ainihin yadda Hausawa ke cewa mai rabon shan duka baya jin kwaɓa. Allah maɗaukake ce mimma khati'atihim, daga cikin irin kurakuransu da suka aikata, ai khatayahum ughriqu, shi yasa aka nutsar da su bi tufani, da ruwan tufani aka nutsar da su cikin ruwa. Bayan wannan fa udkilu nara, kuma aka shigar da su wuta, uqibu biha, aka azabtar da su daga wuta da wuta, aqibal agraqi tahta al-ma'i, bayan an nutsar da su da ruwa, ƙarƙashin ruwan sai suka ise kuma wuta. Ughriqu fa udkilu nara, aka nutsar da su kuma aka shigar da su wuta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, Ba su samu wani mataimaki ko mataimaka da za su taimaka masa min dunillahi daga azaba Allah, ai min gairihi. In ba Allah ba ya taimake ka, baka da wani mataimaki. Yamna'una anhum al'azaba, wanda za su hana afkuwa azaba gare su. Summa zakara du'a alaihim, sannan sai Allah ya ambaci irin addu'ar da annabi Nuhu yayi alaihim a kansu. Ba da zikira sababihi, bayan an ambaci dalilin addu'a, min khati'atihim, na kurakuransu, almustamirra, waɗanda suka yi tayi, suka kibari, suka yi tayi, sun yadda sun saba ma Allah kuma sun ki shiryawa da Allah. Faqala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce:
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Wa qala Nuhun, sai annabi Nuhu ya ce: rabbi, ya Ubangiji, la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara, la tadhar dayyara, kada ka bar wani mazaunin gida, alal ardi, a bisa ƙasa, min al kafirin, daga cikin kafirai. Kada ka bar wani mutum wanda ke zaune gidan shi daga cikin kafirai ya zauna cikin ƙasar ka, ya Allah, kada ka bar su. Aina zila dare, mazaunin gida, wal ma'ana ahadan, kada ka bar kowa, Allah ka gama da su. Annabi Nuhu ya sake ce ma Allah: innaka in tazarhu, ya Allah, haƙiƙa kai in ka bar waɗannan mutanen bisa ƙasa, ya dillu ibadaka, za su batar da bayinka baki ɗaya. Sannan su kuma wala yalidu, ba su haihuwa kowa, illa fajiran kafara. Me za ka fassara da fajiran kafara? ‘Yan iska kahurai. Ba su haihuwa kowa illa fajiran kafara, sai ‘yan iska kahurai. Ka ɗan iska shine ƙanan kahuri. Daga zama ɗan iska sai zama kahuri. Ɗan iska shine wanda zai sha giya bai damu da ya sha giya ba, ya yi zina bai samu da ya yi zina ba, ya sha wiwi bai damu da ya yi sha wiwi ba, ya taho ya gaida tumaki ya ƙetare mutane bai gansu ba. Shine ɗan iska. Mutumin da ya wuce mutane bai gansu ba, ya gaida tumaki yana tangaɗi, dab yake da ya zama kahuri. To su in ka bar su Allah, la yalidu, ba su haihuwa kowa, illa fajiran kafara, sai kahurai, sai fajirai. In ka ce fajiri, kalma larabci ce ka faɗi, ce mai ɗan iska, wace kalma za ka sifanta shi da ita ta Hausa? Ga ya mani. So da yawa sukan ce wai dan me nake amfani da kalmar ɗan iska? Da kalmar ɗan iska da kalmar kahuri, wace ta fi zahi? To Allah ya ce illa fajiran wala yalidu illa fajiran kafara, ba su haihuwa kowa. In ka bar su Allah, ba su haihuwa kowa sai fajirai kahurai. Fajirai larabci ne, ya za ka fassara ta da Hausa? Sai kai dabara. ‘Yan iska ne kawai. La yalidu illa fajiran kafara, ba su haihuwa kowa sai ‘yan iska kuma kafurai. Annabi Nuhu yake gaya ma Allah haka, kuma Allah ya san haka. Wannan kenan. Man yafjir, wanda ke zama fajiri. Fajiri ya zaka fassara shi? Wa yakfur, kuma ya kafirce. Qala zalika, ya hidi wannan, lima taqaddama min al-iha'i ilayhi, saboda abin da ya gabata na wahayin da Allah ya yi mai. Ba wanda za a sake bari cikin su mutumin kirki sai wanda zai imani, sai wanda ya riga yi. Annabi Nuhu ya sake yi ma kanshi addu'a: rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Ubangiji ka gafarta mani kuma ka gafarta ma mahaifana guda biyu. Wa kana mu'minaini, mahaifan shi guda biyu sun zama mu'minai ne. Wa ismu abihi Lamkha, sunan baban shi Lamkha, bi fatahataini aw bi fatahin fasukuni, Lamkha ibni Mutawashlah, dan Mutawashlah, bi dammil mimi wa fatahi ta'i wa sukuni shini wa kasril lami, ibni Akhnukh, dan Akhnukh, wa huwa Idris, shine dan Idris alaihi salam. Wa ummuhu Shamka, mahaifiyar shi ita ce Shamka, bi wazani Safra binti Anus, iya Anus. Bayan ya ce Allah ka gafarta mani ni da mahaifana guda biyu, sai ce wali man dakala baiti mu'mina, Kuma Allah ka gafarta ma wanda ya shiga gidana yana matsayin mumini, manzili masaukina, au masjidi ko masallacina yana matsayin mumini. Allah ka yi gafara walil mu'minina wal mu'minati, Allah ka gafarta ma mu'minai maza da mu'minai mata ila yaumil qiyamati, har ya zuwa tashin kiyama. Annabi Nuhu yayi addu'a da har ta shafe mu ila yaumil qiyamati. Wala tazidi zalimina illa tabara, Allah kada ka ƙara ma azzalimai komai face tabara, ai halakan, face banda halaka. Fa uhliku, aka halakar da su, ma a hamsi biyanahum, tare da ƴaƴansu ƙanana, litashdidi azabi abaihim, domin a tsananta azabar ubanninsu, wa ummahatihim, da uwayensu, sai aka hada hadda ƴaƴan duka aka halakar. Kada mu manta, Annabi Nuhu alaihi salam shine uban al'umma na biyu. Me yasa ya samu suna uban al'umma na biyu? Uban al'umma na ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam, domin shi ya haifi duniya. Annabi Nuhu yana cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam. Bayan ruwan tufana da aka yi haɗe mutane na duniya baki ɗaya, mutane sun halaka. Waɗanda suka bisa jirgin ruwan Annabi Nuhu su kaɗai suka tsira. Su ma da suka tsira ɗin, 'ya'yan Annabi Nuhu su kaɗai suka ci gaba da haihuwa. Saura duk virus ya kama su, ba magana haihuwa. 'Ya'yan Annabi Nuhu, Hamu da Samu da Yafisu, su suka ci gaba da haihuwa. Kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu, Hamu, shi ya fara haihuwar baƙin mutum, wanda Allah ya yi ma baƙaƙen mutum mazauni a Afirka. Kada wani ya nuna maka jahwata, shi ɗan gidan wane ne shi, kai ma ɗan gidan jikan Annabi Nuhu ne, jikan Annabi Adam. Kuma Allah ya gaya mana dalilin mai da mu baƙaƙe: inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Kawai Allah ya haɗa ku ne, ku da farare da jajjaye da sauransu, da dogaye da gajajjeru da masu faɗi da sirara, dan ku san juna. In dan Nijeriya ga dan Nijeriya wani wuri ya ce wannan dan Nijeriya ne, in dan Ghana ya ga dan Ghana ya ce wannan dan Ghana ne, in dan Indiya ya ga dan Indiya wannan dan Indiya ne, in dan lita'arafu, dan ku san juna. Amma sai Allah ya gama mu da kalma ɗaya, sai inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku girma gurin Allah wanda ya fi ku taqawa, wanda ya fi ku jin tsoron Allah shi ya fi ku taqawa. Dan iska yana da taqawa? Bai da taqawa. Ko balarabe ne shi, in ya zama ba mutumin kirki ba ne, bai da taqawa, ka shi daraja gurin Allah subhanahu wataala. So Abu Lahabi da Abu Jahil duk Larabawa ne masu asali, Qurayshawa, da suka zama kafirai. Kana nan cikin kalagenka ka shi daraja in kana da taqawa. In kana da taqawa, inna akramakum indallahi ataqakum. Saboda haka kai in ka mai da kanka baya, kai ka mai da kanka baya. Kuma wannan Qur'anin da muke karantarwa ya zo hannun baƙin mutum tun lokacin da yake sabka. Wannan addinin da muke yi na musulunci ya zo hannun baƙaƙen fata tun lokacin da Ƙur'ani yake sabka. Kada ku mance lokacin da Ƙur'ani ya fara sabka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a Makka, shekara 5 kaɗai bayan sabka Alƙur'ani, an samu mutane baƙaƙe sun haddace abin da ya sauka na Alƙur'ani. A wannan lokacin kahuran Makka sun tasan masahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da niyya sai sun halakar da waɗannan mutanen da suka haddace Qur'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shekarun farko ƙasa da 10 na sauka Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi mitin da sahabban shi, ina za a kai waɗannan sahabban gudun hijira dan su zanna lafiya da Qur'anin da suka haddace. Sahabbai suka yi mitin. Rana ta farko ba a yanke hukuncin inda za a kai su ba, domin wasu na ganin a kai su ƙasashen da jajjayen wata suke, wasu na ganin a kawo su ina Afirka. A ƙarshe Allah ya yi supporting ɗin cewa ya ba da approval a kai su Afirka, aka kawo su Ethiopia. Tun Ƙur'ani na sauka ƙasa da shekara 10, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam mahaddatan Alƙur'ani suka taho Ethiopia inda Najashi yake, kuma ya riƙe su, ya tsare masa mutuncinsu, kuma Allah ya saka mashi ya sanya shi musulunci. Ba a gane ya musulunta ba sai bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana Madina ya ce masahabbai, mu hita ami ma dan uwan mu addu'a, mu yi mai sallah. Najashi ya rasu musulmi ne shi, saurawa zai ce kafiri ne shi? Babu. Abinda nake so ku lura da shi, Ethiopia Afirka ce, kuma baƙaƙen fata ne, kuma sun karɓi bakuncin Alƙur'ani tun lokacin da Ƙur'ani ke sabka. Kuma daga wannan lokacin ne Ƙur'ani ya ci gaba da yi har lokacin da aka samu ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun bazo Libya, Misira da sauran gurare, har Ta hanyar fatake Allah ya rufa mu asiri muka zama musulmai. Sannan Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi jihadi, ya gyara mu tahiye. Kai ka mai da kanka. Kuma abin mamaki, Shehu Usman Dan Fodiyo wanda ya gyara tafiyar ainihin musulman Nijeriya ba Fulatani ne. Don haka nan ku yi ƙoƙari wallahi ku koma ga gado. Shine riƙon Qur'ani, shine yi ma addinin musulunci aiki. Idan mutum ya sake bai ma Shehu Usman Dan Fodiyo biyayya ba, zai yi nadama, billahi azimi, sai ya koma gurin Allah ya gami ya ja mashi lalacewa. Kuma ba kowa ba ne ba, shine shaiɗan. Tun lokacin da Allah ya halicci Adam uban mutane, shaiɗan ya yi alkawarin sai ya batar da mutane, sai ya sanya masa hanyoyin halaka, sai ya yaƙe su ta kowane hanya, sai ya mai da su ‘'yan wuta. Za ka yi nadama idan kai biyayya ga shaiɗan ka zama ɗan wuta bayan kakanka yana mai da'awa ga addinin musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ka shiryar da mu. Bada'at sura, shine ko sura ta fara bil inzari, da gargaɗi, wa khatamat bil halaki, kuma ta ƙare ta cika da magana halakarwa, liman lam yu'min billahi, ga duk wanda bai imani da Allah ba, wa yatattabi'u rasula, kuma bai yi biyayya, wa yattabi'u rasula, bai bi manzon Allah ba. Wa shtamalat ala al mulahazati fil da'wa, sannan kuma sura ta tattaro da mulahaza, kulawa da harkokin da'awa, wal irshadi, da nuna wa mutane hanya, ma inadil mudda'u, duk da ainihin kangara waɗanda ake kira wata kaburihi, da girman kanshi, duk da da'i yana zama kishiyan mai da'awa. So da yawa almunsif, mai neman ya daidaita al'amarinka, sai shaidan ya koya maka cewa ka yi ƙiyayya da shi. Kuskure ne ka yi gaba da mai kiran ka zuwa ga addinin Allah. Kuskure ne ka yi ƙiyayya ga mai kiran ka zuwa ga shari'a. Kuma in ka je lahira za ka gane ka yi kuskure tun daga marar da mala'ikan mutuwa ya ɗauke ka. Allah ka shirya da mu. Yanzu za mu hala suratul jinn insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Suratul jinni Makkiyya. Suratul jinni an saukar da ita a Makka. Wannan jinni yana nufin aljani. Aljani ya samu sura a cikin Alqur'ani mai girma. Kenan cikin aljanu akwai masu da'awa. Ba su aka saukar ma da Qur'ani ba kai tsaye, mutum aka saukar mawa, amma an samu cikin Alqur'ani aljanu sun zama masu da'awa. Ita ma Makka aka saukar da ita. Hiya 28 aya, tana da ayoyi 28. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, manya daga darussan take karantarwa, bayan tana yin bayani halin da'i ila Allah, halin mai da'awa mai kira zuwa ga Allah, wal mad'uwin, da waɗanda ake kira, wa ma yajibu an yuhafiza alaihi da'i min al'adabi, da abin da yake wajibi ne mai kira zuwa ga addinin Allah ya kiyaye na ladubba, bainahu wa bain rabbihi, tsakanin shi da Ubangiji al-aliyu maɗaukaki, wa bainahu wa bainal mad'uwin, da kuma tsakanin shi da waɗanda yake kira zuwa ga addini. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah maɗaukaki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama: qul, ga ya masu ya Muhammad, qul lin nasi liya'lamu, ga ya ma mutane dan su sani, annaka mab'uthun ila aljinni kal insi, kai ɗin nan an aiko da kai zuwa ga aljanu kamar yadda aka aiko da kai zuwa ga mutane. Wa annal jinna ma'a ikhtilafihim, ma'a ikhtilafi jinsihim, su aljanu duk da sabanin jinsin su da na mutane, lamma sami'ul qur'ana, lokacin da suka ji Qur'ani, wa arafu ijaza, suka gane cewa Qur'ani yana da mu'jizoji, amanu bihi, sai suka yi imani da Qur'ani kai tsaye. Allah ce ga yama mutane, uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, akhbirtu bil wahyi min Allah ta'ala, an bani labari ta hanyar wahayi daga Allah maɗaukaki, nami annahu sama'a nafarun min aljinn, yadda sha'anin yake, wata tawaga ta aljanu sun ji, shine nafarun min aljinni istama'a, sun nemi sauraro, liqira'ati, liqira'ata jinnun nasibin, aljanun nasibin, qaryatun bil Yaman, nasibin alqarya ce a Yaman. Wa zalika fi salatihi subha, wannan ya zo ne cikin sallar shi ta asuba da yake bi batsin nakhl, A batsin Nakhl, baina Makka wa Ta'ifa, tsakanin Makka da Ta'ifa. Wa hum alladhina zakaru ko zikiru, sune waɗanda aka ambata fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah da yake cewa wa istarrabna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Tuna lokacin da muka hore maka wasu tawaga ta aljanu suna sauraren alqur'ani. Wannan aljannun jinnin nasibina ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taho yana karatu, suka taho kadu yakununa alaihi libada, sun zan sun kusa su danna juna wajen ƙoƙarin sauraren annabi yana karatu. Aljanu istama a nafarin min aljinni, wasu tawaga ta aljanu sun ji, faqalu, sai suka ce mi suka ce liqaumihim, suka ce mai yan uwansu, lamma raja'u ilaihim, yayin da suka koma gida ga yan uwansu aljanu, su ce inna sami'na qur'anan ajab, lalle haƙiƙa mun ji wani abin karantawa mai ban al'ajabi, shine alqur'ani, ya tajibu min fasahatihi, yana ba da al'ajabi daga fasahar shi, wa gazarati ma'anihi, da ainihin bunƙasan ma'anonin shi da ƙwarin ma'anonin shi, wa gairi zalika, da makamancin wannan, ya hadi ilar rashid. Wannan ƙur'anin yana shiryawa zuwa ga shiriya, al-iman was sawab, yana shiryawa zuwa ga imani da aikata daidai, in mutum ya kama shi bai yin kuskure. Don haka nan mu fa amanna bihi, mun yi imani da shi. Daga yau walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu ƙara haɗa Ubangijinmu da wani ba ba'dal yaumi, bayan yau. Su ke hidin wannan? Aljanu. Aljanu sun ji qur'ani, sun ce ma ƴan uwansu sun ji abin mai ban al'ajabi mai shiryawa, kuma daga yau ba mu ƙara haɗa Ubangijinmu da kowa sai kai idan ka hi aljani kangara. Allah Maɗaukaki ya ce
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Aljanu sun koma masu wa'azi daga sauraren ƙur'ani, sun koma cikin ‘yan uwansu, suka ce wa annahu, kuma yadda sha'anin yake, ta'ala jaddu rabbana, girman Ubangijinmu ya ɗaukaka, tanazzaha, ya tsarkaka, jalaluhu, girman shi, wa azamatuhu, da girman shi da ɗaukaka shi, amma nasiba ilaihi, ya tsarkaka daga abin da aka danganta shi na ɗa. Allah bai da ɗa. Mattakaza sahibatan, Allah bai riƙi mata ba, zaujatan wala walada, kuma Allah bai riƙi ɗa ba. Aljanu ne ke ma ‘yan uwansu wa'azi. Wa annahu kana yaqulu safihuna, aljanun nan suka ce kuma yadda sha'anin yake, ya kasance wawayenmu, jahilina, jahilin cikinmu yana cewa, yana faɗa alallahi shatfa, yana hidin ƙetare iyaka a gurin Allah, guluwan ƙetare iyaka, fil kadhibi, a cikin ƙarya, bi wasfihi bi sahiba wal waladi, ta hanyar sifanta Allah da mata da ɗa. Wannan mummunan magana ce aljanu ke karantar da ƴan uwansu. Wa anna zananna.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa anna zananna, kuma mu mun yi zato, in ji su aljanu, allan taqula al-insu wal jin, aljanu da mutane ba za su taɓa hidin wata magana akan Allah ba, alallahi kadiba, ba za su taɓa hidin ƙarya su danganta ga Allah ba. Mun yi zaton haka. Bi wasfi zalika hatta tabayyana kadhibahum, na sifanta wannan har ƙarya su tabayyana bi zalika da wannan. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukake ce wa annahu kana rijalun min al-ins, kuma yadda abin yake, ya kasance akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna bi rijalin min al-jin, suna neman tsari daga wasu mazaje daga cikin aljanu, yasta'idun, suna neman tsarin mazajen aljanu, hina yanziluna fi safarihim, lokacin da suke sauka a gurin tafiye-tafiyen su, bi makawafin, a gurin da ke da ban tsoro. Fa yaqulu kullu rajulin, sai kowane namiji ya ce a'udhu bi sayyidi hadal makan, ina neman tsari daga shugaban wannan wuri, min sharri sufaha'a, daga sharrin wawayen gurin. To wannan neman tsari da suke yi da aljanu, Allah ce fa zaduhum rahaqa, sai su ƙara ma aljanun girman kai, bi ta'awudhihim bihim, saboda neman tsari da suke su, sai su ƙara musu rahaqa, tughyanan, ƙetare haddi. Fa qalu sidnal jinna wal ins, Sai aljanu su ce mun waye gari mun zama shugabanni ga mutane da aljanu. Kana iya zama haka in kai kuskure. Mukhawifin, wurin ban tsoro, kamar mutum ya taho yana tafiya, sai ya da zango ya faɗa mai gindin tsohuwar tsamiya babba, sai ya ce a huwanku muna neman tsari da shugabannin wannan wurin, ka zama kahuri. Ko sai zama ya kai ka gindin wata katuwar kuka, sai ka ce a huwanku gafaran ku dai muna neman tsari daga gare ku. Daga gurinsu ake neman tsari? Aljanu ne, bayin Allah ne halittattu kamar ka. Yaushe kake neman tsari daga bawan Allah? Daga Allah ake neman tsari, wurin Allah ake neman tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, in ka sauka guri da Allah kake neman tsari, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ba ka ce a'udhu kana neman tsari da ainihin sharrin waɗannan da ke wannan gurin ba. Ya'uduna bi rijalin min aljinn kenan, suna neman tsari daga wasu mazaje daga aljanu, fazaduhum rahaqa, sai su ƙara masu girman kai. Haka Allah ya ce. Mene ne gaba?
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa annahum zannu kama zanantum, Allah ya ce kuma lallai su aljin aljannu zannu sun yi wani irin mummunan zato kama zanantum, kamar yadda kuma kahurai kuka yi mummunan zato. Ya insu ya ku mutane, kun yi zato kamar yadda aljanu suka yi, Allah ya ba asallahu ahada, cewa Allah ba zai tada kowa ba. Wannan zato ne mara kyawu. Ai la yusalu ahadan, Allah bai aiko da kowa ba kenan. Kun yi wannan mummunan zato, Allah bai tado kowa a matsayin manzo ya aiko da shi ba. Shine lam yab'ath Allahu ahada. Qala al-jinn, sai aljanu suka ce wa anna lamasna samaa, kuma lalle mu rumna istiraqa sam, mun tashi mun nihi zuwa wajen ɓangaren sama dan mu sato ji min ha daga sama, fa wajadnaha, sai muka samu saman muli'at, an cika ta dam harasan ne ko da matsara min mala'ika daga mala'iku, shadidan masu tsananin ƙarfi, wa shuhuba da yula na wuta, nujuman taurari, muharraka masu ƙonewa. Wa zalika lamma bu'isa annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya faru lokacin da Allah ya aiko da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin zuwan annabi Muhammad, kafin zuwan annabi Isa alaihi salam, mala'iku aljanu suna shiga sammai su sato zantuttukan mala'iku. Da Allah ya aiko da semi final, ya aiko da annabi Isa alaihi salam, sai aka hana su shiga sama. To amma suna zuwa can sama, kunna na qa'udu min ha maqa'id lis-sam, mun kasance muna zama can a wasu guraren zama dan juyowa bayan annabi Isa kenan. Suna sauraro labarun mala'iku, in sun samo gaskiya ɗaya sai su ƙara mata ƙarya 99 sai ya zama 100, sai su zo suna yaɗa ma bokaye. To yanzu an aiko da shugaba baki ɗaya final, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka sanya masu gadi a sama ɗin. Faman ya sami ila'ana, wanda ya nemi ya jiyo yanzu, ya ji lahu shahaban, zai samu an aje mashi ainihin makami na yula na wuta rasadan, yana dakon shi. Da ka taho sai a katso tauraro tar sai ya jehe ka, kai kuma nan kana ƙasa an jehe aljani daga sama, sai ka ce abin nan ne mashi. Mashi ne, wa ya gaya maka mashi ne? Tauraron wuta ne wanda ke ballowa daga cikin tauraro ya jehe shedanun aljanu. Sun tafi su kai sama, ba su ma kai saman ba tun daga nan gurin taurari, domin taurari tsakaninsu da sama akwai dogon fage mai yawa. To tun daga nan kafin su ma shiga saman, sai tauraro ya katso sai ya ballo sai ya jehe su, sai ya tarwatsa su faɗo ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna kunna naq'udu, kuma haƙiƙa mu mun kasance qabla mab'asihi, kafin aiko da annabi sallallahu alaihi wa sallama, naq'udu minha, muna zama a can sama, maqa'ida, wuraren zama, lisam idan jiwo magana, nastami'u, muna saurare, Faman yastami al'ana, yanzu wanda duk ya nemi ya jiwo wannan labarin, ya ji lahu shahaban, zai samu wata yula an aje shi, rasada, tana dako, ursida lahu, an sanya tana dakon shi, li yurma bihi, dan a jehe shi da ita. Wa anna la nadari.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Ka ji maganar shaidanun aljanu, suna zuwa suna sato maganganu su kawo mutane wawaye. Yanzu an rufe, sai suke tunani, to me Allah ke nufi da ya rufe sama ba mu jiwo magana? Shine wa anna la nadari. Suka ce to haƙiƙa mu dai ba mu san dalili ba. A sharrin urida bi man fil ardi, shi sharri ake nihi da waɗanda ke cikin ƙasa? Bi adam istiraqi sam'i, aka hana mu jiwo magana. Sharrin urida, sharri Allah yake nihin mutanen ƙasa da shi, ya hana mu jiwo labari. Am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin sai yana nufin shiriya ne gare su. Kaga shego sun san shiriya ce kenan, sun fahimci shiriya ce kenan, so suke su batar da mutane. Am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin sai yana nufin shiriya ne gare su, khairan, yana nufin alkhairi gare su. Wa anna minna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa anna minna salihuna, aljannun nan suke cewa kuma hakika mu ma cikin mu akwai na ƙwarai, ba da sima'il qur'ani, bayan mun ji alqur'ani, minna salihuna, akwai salihai cikin mu. Banda haka fa, banda salihina din fa, wa minna duna zalik, kuma akwai waɗanda suke cikin mu koma bayan haka, ai qauman ghayr salihin, wasu jama'a wanda ba salihai ba cikin mu akwai su. Mu ma kunna qara'iqa, mu ma muna da mun kasance dariƙoƙi kidadan ƙididdigaggu, firaqan, rarrababbu, muktalifin, masu saba ma juna, muslimina wa kafirin, muna da ƙungiyoyin musulmai da na kafirai cikin mu. Kunna tsaraika qidada, mu ma muna da hanyoyi daban-daban. Wa anna.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna zananna, kuma lalle mu haƙiƙa mun yi zato ko kuma mun sakankance, allan yu'jiza Allahu fil ardi, cewa ba wanda zai ishe gagari Allah a cikin ƙasa, ba wanda ya iya. Walan nu'jizahu haraba, kuma ba za mu iya gagara Allah ba idan mun tsere. La nafutuhu, ba za mu iya kucce ma Allah ba, ka'inina fil ardi, mun tabbata a cikin ƙasa ne, aw haribina minha ila sama, ko mun rabi da ƙasa mun ruga mun yi sama, mun tabbatar da lan nu'jizahu, ba za mu gagari Allah ba. Wa anna.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Aljanu suka ci gaba da cewa wa anna lamma sami'na al-huda amanna bi, kuma haƙiƙa mu yayin da muka ji shiriya shine alqur'ani, imani muka yi da shi. Faman yu'minu bi rabbih, kuma wanda duk yayi imani da Ubangiji shi, fala ya khafu baksa, to wannan baya jin tsoron asara. Bi taqdiri huwa ba'da al-fa'i, shi wannan baya jin tsoron baksan, naqasan naqasa, min hasanatihi, daga kyawawan aikin shi, wala rahaqa, kuma bai jin tsoron a zalunce shi, ba wanda zai zalunce shi, zulma bi ziyadati fi sayyi'atihi, ba zai yi tunanin za a yi mai ƙari cikin kurakuran shi ba. Wa anna.
وأنا لما
Wa anna minnal muslimun.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna minnal muslimuna, aljanu suke cewa kuma mu ma haƙiƙa cikin mu akwai musulmai masu sauƙin zuciya. Wa minnal qasituna, daga cikin mu kuma akwai kangararri waɗanda zukatansu sun bushe, ja'iruna, ja'irai, bi kufrihim, da kafircin su. Faman aslama, to wanda ya miƙa wuyan shi ya zama mai biyayya ga Allah, fa ulaika taharraw rashada, waɗannan sun zaɓi shiriya. Qasadu hidayatan, Sun zaɓi su zama shiryayyu, kuma Allah yana tare da su. Wa ammal qasidun, amma kangarari, fa kanu li jahannama hataba, to waɗannan sun kasance su abeban hurawa ne ga wutar jahannama, kiraren jahannama ne, wa qudan, abubuwan hurawa. Wa anna wa annahum, da anna da ta taho, da annahum fi 12 mawdi'an, a guri 12, hiya su ne, wa annahu ta'ala shine na farko, wa anna minnal muslimuna na biyu, wa ma bainahuma, wato wannan na farko da na ƙarshe ne, da waɗanda suka shigo tsakanin su, bi fatahil hamza, duk ana karantawa da yi ma hamza fataha, anna annahu. Kun fahimta? Istisnafan, sabunta karatu ne. Wa hadha akhir kalamul jin, wannan shine ƙarshen magana da aljanu suka yi li ahlihim, ga mutanensu. Fa fihi irshadun, cikin wannan magana ta aljanu akwai shirya suwa nasi, ga mutane, ala anna Allaha yu'awwid li rasulihi man yattabi'ahu min ghairihim, cewa Allah maɗaukaki yana iya canza ma manzon shi waɗanda za su yi mai biyayya in ko kun ƙi mai biyayya, sai ya kawo aljanu su yi mai biyayya, su zama 'yan aljanna, ku zama 'yan wuta. Iskanci da kangara ka je ka yi, lahira za ka ga ɗan gidan shaiɗan, aljani wanda shaiɗan ya haifa bai zama ɗan wuta ba, ka zama ɗan wuta kai wanda Adam alaihi salam ya haifa. Me ya asara? Wanda Allah ya yi ma alƙawarin shiga wuta ya yadda, ɗan shi ya zama ɗan aljanna. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma alƙawarin aljanna ya yadda, kai kuma ɗan shi ka zama ɗan wuta. Me yahi wannan ainihin lalacewa? Ka yi ma kanka gyaɗar dogo, ka yi ma kanka ƙiyamun laili, ka taimaki kanka da kanka. Ba wanda zai iya taimakon ka, kai za ka iya taimakon kanka. Ka sani cewa duk irin laihinka baka makara ba, tunda yanzu kana da hankali kuma kana da rai, baka mutu ba. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala rahama shi mai yawa ce, mai yalwa ce. Babu wani mutum mai shiga tsakanin mutum da mahaliccin shi. Ka yi ƙoƙari ka ba zuciyarka haƙuri, ka koma kai kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi rahama shi kafin mutuwa ta cin maka ka zama ɗan wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma in mun je lahira, in Allah ya yarda, sai ka tuna wannan magana, ko ka tuna ta kana jin daɗi, ko ka tuna ta kana cikin baƙin ciki, cewa ka ji, ka taɓa ji wanda ya baka shawara, ka ba zuciyarka haƙuri, kai ma Allah biyayya. Girman laihinka bai hana Allah ya karɓe ka ka zama mutumin kirki. Wallahi gaban Allah sai ka maimaita wannan magana: na taɓa ji, an taɓa gaya mani, na taɓa jin wannan magana masallacin tanki, an ce girman laihina bai hana in koma ga Allah, Allah ya anshe ni. In baka koma ba kai nadama, in ka koma kai godiya ga Allah. Allah ka shiryar da mu hanyar shiga aljanna da rahamaka da jin kanka. Ina ne? Wa hadha akhir kalam al-jinni li ahlihim ko fa fihi irshadun lin-nasi anna Allah ala anna Allah yu'awwidu li rasulihi man yattabi'ahu min ghairihim idza tawallaw anhu. Idan su mutane sun juya sun ba annabi sallallahu alaihi wa sallama baya, fala aula lahum, abin da yake dacewa ga mutane, an yi sari'u, su yi gaugawa, ilaihi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, bi imanin, da imani, fala yastakbiru anhu, kada su yi girman kai ga biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, fa yadillu, sai su kaskanta. Summa bayyana ta'ala fi ma ya'ti, sannan Allah maɗaukaki ya bayyana cikin abin da ke tahowa, lil mustakbirin, ga masu girman kai, an ittiba'ir rasul, akan yi ma annabi manzo sallallahu alaihi wasallama biyayya. In ka tafi ka bi son zuciyarka, kana da girman kai, ka ƙi yin biyayya ga koyarwa annabin rahama, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taho maka da jin kai: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ba abin da Allah bai bayyana mana ba. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah maɗaukaki ya ce:
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa Allah istaqamu, Allah ya ce kuma haƙiƙa da waɗannan mutane sun miƙu, sun tsayu, ala tariqati, akan hanya, ai tariqatul Islami, hanyar musulunci, wa taraku takabbura, suka rabar girman kai, anhu, daga barin musulunci, Allah ce la asqainahum ma'an, da mun shayar da su wani irin ruwa gadaqan wanda yake mai yawa, kasiran mai yawa, min sama'i, daga sama. Wannan kenan. Lawasa'na fi dunya, da mun yalwata musu a nan duniya, wa basatna lahum, mun yalwata musu arrizqa, arziki. Wa qatasara ala zikril ma'i, sai aka takaita akan ambatan ruwa, li'anna alkhaira, saboda alkhairai duka, war rizqa, da arziki duka, kullahu, dukkan shi, fil matsari, a cikin ruwa yake. Wa huwa hukmun mustamir, wannan hukunci ne mai dorewa, fi kulli hinin, a kowane lokaci. Idan istaqama almuslimuna ala alislami, matukan musulmai sun tsayu akan musulunci, rafa'ahum Allah, sai Allah ya daga darajar su, ala gairihim, akan wasun su. Wa hadha mislu qawlihi ta'ala li bani isra'ila fi suratul ma'ida, wannan yayi kama da magana Allah da yayi ma bani Isra'ila a cikin suratul ma'ida. Walau annahum aqamu at-taurata, da dai mu'annan mutane sun tsayu akan at-taura, sun tsaye da ita, wal injila, da injila, la akalu min fawqihim, da sun ci abinci ta saman su, wa min tahti arjulihim, da sun ci abinci ta ƙarƙashin kafafuwan su. Astamila tariqa, an yi amfani da kalmar tariqa badal sabil, maimakon a ce sabil, li'annahum kanu yarawna anna ma yad'una ilayhi ka annahu tariqun, saboda suna ganin abin da suke kira zuwa gare shi kamar wata hanya ce gaira mustaqim, wanda ake kiran su akan shi kamar wata hanya ce ba madaidaiciya ba. To Allah ya ce hanya ce madaidaiciya, shine hanyar musulunci. Allah ya ce to za a kira sallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu wannan ainihin bacewa ɗin. Allah ce li naftinahum fihi, dan mujarraba su a ciki, naktabirahum, mujarraba su, fa na'lamu, musani, kaifa shukrihim, yaya godiyarsu take, ilmu zuhurin, sani na bayyane. Wa man yurid an dhikri rabbih, wanda duk ya kauda kai ya bijire ma Qur'ani, shine zikirin rabbih, littafin ubangijin shi, wa mashtamala alaihi, da abin da ya tattaro akan shi, Allah ya ce yaslihu azaban sa'ada, ay yadkhilhu azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi azaba mai ɗaukaka, ya alu, wadda ke ɗaukaka, ai azaba yagmarahu wa ya'lu wa ya'lu da'iman, azaba wadda za ta nutse shi kuma ya dawwama a cikinta, azaba tana yin sama, wa yazdadu alaihi, tana karuwa. Wa annal masajida lillahi, kuma lallai haƙiƙa al masajida, wuraren ibada, wuraren da ake yin sallah da su, lillahi, na Allah ne. Ma'tufun ala anna hustama'a, ai uhiya, an yi wahayi gare ni, ila annal masajida, cewa lallai masallatayya, mawadi'us salata, wuraren sallah, jam'u masjidin, jam'i ne na masallaci, bil fatahi, in kace haka nan da fataha, muradan bihi al a'dha'i al waridatu fil hadith. In ka karanta shi da fataha, wa annal masajida, yana zama gabbai waɗanda hadisi ya zo da ambatansu na Allah ne, Allah kaɗai ake mai ibada da su. Waɗanne gabai? Aljabhatu wal anf, goshi da hanci, war rukbatani, da gwiwoyi guda biyu, wal yadani, da hannuwa guda biyu, wal qadamani, da can qadamani, digadigai guda biyu wanda ake ajewa ƙasa. Wa huwa qawlu Sa'id bin Musayyib, shine magana Sa'id dan Musayyib, wa ibn Habib, da ibn Habib. Wal ma'ana anna hadhihi al-a'dha, lalle su waɗannan gabbai, an amallahu biha fa hiya lahu, Allah ne ya ni'imta bawa da su, kuma Allah ake gaidawa da su. Fala tad'u ma Allah, kada ku kira wani tare da Allah, fiha, cikin masallatai, au biha, ko kuma da waɗannan gabbai din, ahadan, ko da mutum ɗaya. Bi an tashriku, kada ku haɗa Allah da kowa, fil ibadati, a cikin ibada, lillahi, wanda ake dan Allah. Aw tasjudu li ghairi Allah, ko kada ku yi sujada ga wani wanda ba Allah ba. Wa amma al inhina'u fi tahiyya, amma dukar da kai a cikin gaisuwa, misali tahiyatul ajam, irin gaisuwa ajamawa ko gaisuwa Hausawa da Fulani, fa ya harumu, wannan haramun ne. Idza saddaqa, idan mutum ya gaskata, wa illa, in mutum bai gaskata, fa yukrahu, to an karhanta. In ka ɗauka wannan dole ne sai ka yi, to ka aikata haramun. In ko ka ɗauka kai sujada ka kai goshi ƙasa kuma, wannan an tafi gaba da Allah shi sauƙi. So da yawa Hausawa da Fulani sukan kalli cewa idan baka tsuguna ka gaida mutum ba, baka girmama shi ba. Ina ake koyon girmamawa? Daga gurin annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kullum ku riƙa kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya aiko ma da ayar da ya fassara ma mutane ita. Allah ya ce: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wata irin gaisuwa, to ku gaishe da wanda ya gaishe da ku da wadda tafi kyawu daga wadda yayi, ko kuma da kamarta. Idan ka ce tsugunnawa a gaida mutum shine gaisuwa, to yayin da ka zo ka iske ni ina zaune, ka tsugunna ka gaida ni, ka ɗauka wannan shine mafi kyawu. To Allah ya ce in an gaishe ni in gaida wanda ya gaishe ni da abin da ya fi wanda ya mani. Kun fahimci wannan magana? Fa hayyu bi ahsanin minha aw rudduha. Ku gaishe da wanda ya gaishe ku da wanda ta fi tashi kyau, ko kuma ku maida mai wanda ya maku. To ina zanne bisa kujera, sai ka zo ka tsugunna ka gaida ni. Allah ya ce in maida ma wadda ta fita ka. In dai tsugunnawa ke gaisuwa, to me ya kamata in maka ni? Ni sai in sauko bisa kujera in kwanta, tunda ya fi tsugunnawa kenan ko? Aw rudduha, ko kuma yadda ka tsugunna ka gaida ni, ni ma in tsugunna in gaida kai, ka ga rudduha kenan. Wallahi tallahi ba tsugunnawa a gaida mutum ne gaisuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa karɓar gaisuwar wani mutum ya zo ya tsugunna ya gaida shi ba. Sahabbai ba haka suka yi ba. Annabi ya koyar da mu a aikace. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya yi sallama, Annabi ya kwatanta mana menene ahsanin minha. Ya ce: assalamu alaikum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da lada 10. Wani lokaci ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya ce yana da lada 20. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ce yana da lada 30. Shine a hasanu minha. Saboda haka in ka zo ka ce ma mutum assalamu alaikum, in ya zai mai da maka da ahsanu minha, sai ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi. Taka ta tashi. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, rudduha wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine gaisuwa. Ko da gaisuwar bisa mota ce ko bisa babur, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kayi rudduha. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, yayi ka ce hai, sakarci ne wannan, sakarci ne. Waya mutum ya ɗauka ka ce assalamu alaikum, ba hello ba, hello ka koma bature, baka da lada kawai, ka bata lokaci kawai. Duk wanda ka ɗauki waya ka ce hello, baka da lada, baka da lada ko ɗaya. Wa ya sanya ka cewa hello? Mutane shedanu turawa suna batar da mu. Yanzu wani irin al'ajabi na ji, ‘yan dirama sun kawo ma Hausawa maza da ‘yan mata da samari. In an yi abin da za ka ce Allahu Akbar, ya ka ce wawu. An mai da kai ɗan iska baka lura ba. Abin al'ajabi wanda za ka yi kabbara an koya maka wawu. To me wawu? Yanzu kai in ba mahaukaci ba ne ba a baka al'ajabi ka ce wawu. To me wannan kuran kukan kura ne ai. A mai da kai kure kawai haka nan, a mai da kai jahili. In an yi abin ban mamaki kabbara ake yi. In an ga abin tsoro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake cewa. Sai wani ya koya maka wawu. Yan dirama ne ke koya ma mata da samari. Yanzu yaro ƙarami da an yi abin mamaki ce wawu. Yanzu wannan abin ba abin kunya ba ne ba. Wallahi malaman islamiyya kuna da aiki, ku yi ƙoƙari yaran kuna nan na ta wannan wawu din. Allah shi sauƙi. Ko ba ku taba jin ta ba? Ya ce muku ni ko ina leƙawa nake ba. Saboda haka ku leƙa ku gani, ba leƙawa ta ku zama sakarkaru ba kuma. Ku ga abin ku yaƙe shi, shine gaskiyar magana. Abin da muka yi daidai Allah shi saka mun alkhairi. Me kace? To shi in ka ga abin da yake irin wannan tasbihi za ka yi. Tunda misali duk abin da yake in tsoro ka ji sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tunda hankalinka ya tashi. In ko ba tsoro ka ji ba, abin sha'awa ya gaba, kana iya yin kabbara Allahu akbar. Tunda duk abin da ya ba mutum sha'awa kabbara ake son yi. In kuma abin ya yi maka ainihin hankalinka irin jikinka ya sanyi ɗin nan, sai kai tasbihin Allah, subhanallah. Kowane abu da zai zo maka musulunci ya baka yadda zaka faɗe shi. Menene? Wa alaikum assalam.
Tambaya ɓangaren mata ne malam. Maganar wannan 'ya'yan wiwi malam.
‘Ya'yan ‘Ya'yan wiwi.
Wiwi. Yawwa, eh, an ce malam suna ƙarin gashi. Ni ma tambaya aka mana ce to bari in buga malam.
A'a, ai zaka ji ‘ya'yan wiwi da ‘ya'yan zaƙami idan ba sha za a yi ba, shafawa za a yi.
Yawwa, eh. Yawwa, an ce
In an gano suna da amfani ana iya amfani da su. Ai in ka lura ƙwaya wadda bature yawo ba dan a sha ai maye ya wuce ba. Ka fahimta?
Dama malam.
Ba dan a sha ai maye ya wuce ba. Likita na iya rubuta maka wasu ƙwayoyin da ake sha ai maye iyaka in ka wuce. Misali mu ɗauki fakalin da sauran maganin tari. Likita zai ce maka ƙaramin yaro a bashi ƙaramin cokali, kai kuma babba ka sha babban cokali ƙila sau 3 a rana. Kaga ya baka bisa ƙa'ida ko bai baka ba? To sai ka ɗauki kwalbar da ka shanye lokaci guda. Kaga ka mai da kanka ɗan ƙwaya. Saboda haka akwai ƙwayoyi waɗanda suke da matsala idan an sha su da yawa, amma kuma suna iya zama magani. Haka itatuwa ma akwai da yawa waɗanda in an sha su da yawa suna iya zama matsala, amma matsalar shafawa ga jiki idan an gano suna da amfani ana iya yin amfani da su. Duk yawanci itatuwan da Allah ya halitta mu, ya halitta mu sai ba don su cutar da mu ba, don su yi mu amfani. Ba don su cutar da mu ba, don su yi mu amfani.
To malam, dama haka aka ci tambayar da aka yi. Za a iya zuba cikin man kitso Sa.
Eh, za a iya, za a iya. Na wa alaikum salam.
A game da sallama, wasu irin an ce idan Christian wanda ba musulmi ba ma sallama matsayin ka na musulmi, kai ta yaya za ka ba da mishi?
Sai ka maida mai da alaika kawai, alaika. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya da ni dangane da abin da ya shafi sallah. Kamar batun maimaita kiran sallah da annabi ya umarni mutane su riƙa maimaita sauraro. To a babin iƙama na kan ji mutane suna maimaita, akwai irin umarnin haka irin yadda ya zo a
Wato akwai hadisai duk da ban san me ingancin su ba da ke nuna ainihin abin da ake, sai dai yawancinmu hatta ma hadisan koda masu rauni ne ba da su suke amfani ba. Kowane yana ɗauka abin da ya haddace ne. Misali zaka ji wani ce haqqan lillahi wahdahu la sharika lahu, kaga ba wanda ya sa shi wannan magana. Kullum irin wannan abun mu koma mu koye shi tun daga ainihin asali, mu koma mu koye shi daga asali. Amma dai ingantacciyar magana wurin kiran sallah ne ake wannan hadisi mai inganci dai ga kiran sallah ya magana. Wannan shine gaskiyar magana, ba ga iqama ba.
iƙama ba. Mutane suna maimaitawa.
Mafi ni dai abin da na karanta magana mai inganci, duk sanda na ce abin da na karanta, in kana da wata magana mai inganci ka ƙara mamu da ita. Kana iya zama mu da cewa kai ka karanta hadisi na kaza mai inganci, hadisin wane ya tabbatar da ana yi.
Dalilin tambayar dama malam, a cikin littattafan dai ni da na ɗan karanta na fito da hadisai ni ban taɓa ganin iƙama ba.
Haka yake.
To shi yasa na yi tambaya.
Amma a karantarwar malamai suna hidin wannan, amma kamar yadda ce ka babu hadisi ingantacce kan wannan magana. Su kuma su ce haqqan lillahi wahdahu la sharika lahu, su suke haɗi da kansu, tsara suke su ba ma ko magana mai rauni ma babu, ko magana mai rauni ma ciki babu. Allah shi sauƙi. Amma dai in za mu yi aikin ibada mu riƙa dogaro da maganganu masu inganci, ya fi zama lafiya. Ku kuma da kuke gano cewa wannan maganan mai inganci ce, in za ku karantar da ƴan uwanku, ku karantar da su cikin hikima da lallashi da ɗaukar hankali. Kada ku yi irin karantarwar masu korar jama'a daga addini. Mutum ya shigo addini yanzu ana ƙoƙarin a raba shi da ainihin shan ƙwaya, ya zo ya yi ɗan kuskure ga sallah, ka ce mai bai san abin da yake ba, ka kore shi. Kai mai wulaƙancin da zai ji bai ma sha'awar masallaci, alhali lallashin shi ake, yanzu ya bar shan ƙwaya, yanzu ya fito daga zama ɗan iska ya zama mutumin kirki. To ku lallashe shi, ku koya mai addini, shine zama lafiya, shine koyarwa bil hikima wal mau'izatil hasana. Wannan shine gaskiyar magana. Allah shi taimake mu. Mu daina tsayawa cikin masallatai yamu yamu mu ta kokowa ga abin da yake dan ƙarami mai sauƙi. Mu koyar da kawunan mu cikin sauƙi din, mu tai mu yaƙi abubuwan da matsala ce mai girma. Jahilci babban magana ce, duk shi ya kawo mu halin da muke ciki yanzu. Hata waɗannan da kuke gani waɗanda ke koli suna wahalar da mu, su ma manyan rigunan ne, jahilai ne, ba san komai cikin addinin Allah ba. Shi ya sanya suke wahalar da mu, shi ya sanya suke wahalar da mu, ba su da ilimin addini. Kuma masu ilimin addinin in sun sa duniya gaba su ma sai su lalace. Matsalar ko ina akwai ta. Saboda haka ya fata Allah shi tsare ka, Allah shi tsare mu. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا، اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا، اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا، اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا، اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا، اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أشفنا شفاء لا يغادر سقما، اللهم أشفنا شفاء لا يغادر سقما، اللهم أشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين، اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين، اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.